Maganar mu ta yau saƙo ne musamman zuwa ga iyayen da 'ya'yansu suke Saudiya. Bari mu gaya muku halin da wasu daga cikin 'ya'yanku suke ciki. Ana zuwa nan a Najeriya akwai agent, agent ɗin kuma yawancinsu mata ne. Suna zuwa su same ku a gida su ce ku ba da 'ya'yanku, za a kai 'ya'yanku Saudiya, za su je su yi aiki ma Larabawa su samu kuɗi da sauransu. Alhamdulillahi, yawancin wanda suke zuwa an sani da cewa halin babu ne yake kai su. Idan mutum yana da damar da zai taimaki kanshi ko ya taimaki iyayen shi a nan gida Najeriya, ba zai tsallake a ɗauke shi ya tafi bauta ba wani mutum a wani ƙasa ba. Mutanen nan idan suka zo suka ce muku za su kai iyayenku Saudiya, in sun je za su samu kulawa da sauransu, ana kashe kuɗi aƙalla miliyan 1 ne zuwa da 200, 300 da 500 a fita da 'ya'yanku. Da farko idan an je can, zaluncin farko da ake fara wa 'ya'yanku shine za a iya ce ma yarinya sai ta kawo kuɗin da akalla ya kai naira miliyan 5 ko miliyan 6, shine ta samu 'yancin kanta, ta gama biyan kuɗin agent ɗin da ya ɗauke su daga Najeriya ya kai ta ƙasar waje, ya kai ta Saudiya. Za su je su tawa Larabawa aiki. Na ɗaya, ku kuna nan kuna tunanin 'ya'yanku suna zaune lafiya, an kai su gidan Larabawa nan. Larabawa nan ba sanin darajar baƙaƙen fata 'yan uwanmu suka yi ba. Ana iya kai su gidan da ana cutar da su. Wani gidan ma akan post ɗin yarinya a sa ta dole in ta da gidan tsinannu su dinga lalata muku yarinya suna zina da su. Ana yi, ba wai ba a yi ba. Wani gidan a ci mutuncin 'ya'yanku, a zage su, a wulaƙanta su. Amma me, bari mu gaya muku dalilin yin wannan bidiyon shine da dama iyaye ba su san halayen da 'ya'yansu suke ciki na kunci da kuntatawa da wahalarwa da tozarci da ake wa 'ya'yansu ba. Me yasa? 'Ya'yan ne ba su iya fitowa su gaya muku saboda ba sa so su ɗaga muku hankali, san ba ku da hanyar da za ku yi gudawa da su gida. Saboda me? Yanzu mata agent ɗin nan idan suka ɗauki yaran ku suka kai ƙasar, suka kai su Saudiya suna aiki, ta kashe miliyan 1.500 ta kai yarki, sai ta ce yarki ta haɗa mata kuɗin da akalla ya kai naira miliyan 6. Idan yaran nan suna can ba su da lafiya, wallahi ba sa kula da su, ba sa kula da 'ya'yanku, wulaƙanta suke, sun mai da su bayi. A nan Najeriya kafin yarinya ta tafi, za ka ga kina magana da agent ɗinki cikin mutunci da mutuntawa, tana nuna miki ai duk duniya ita masoyiyarki ce, ci gaban ki take nema. Kuna sauka a Saudiya ta koma boss kenan. Ba lallai ki ƙara ganin dariyarta ba sai ranar kika haɗa mata kuɗinta. An kashe miliyan 1.500 an kai ki, an ce sai kin haɗa naira miliyan 6. Wannan kuɗin haramun ne, kuɗin riba ne, kuma zalunci ne. Ku kuma iyaye anan kuna ganin 'ya'yanku suna Saudiya, suna bidiyo, suna wani menene, ana cutar da su, ana wahalar da su. Wannan bidiyon nawa dalilin yin shine ina so iyayen da 'ya'yansu suke ɓoye musu halin da suke ciki saboda kar su ɗaga muku hankali. To ni ma ba na idan ɗaga muku hankali bane, amma ku gane majoratin 'ya'yanku da suke zuwa Saudiya aiki wajen Larabawa, wallahi kuntata musu ake, kuma cutar da su ake, kuma zaluntar su. Ɗaukar su ake a matsayin bayi, mutanen da ba su da daraja. Ku kuma kuna Najeriya kuna ganin kamar ƴaƴanku suna Saudiya kaza kaza. Bari in gaya muku wani abu. Akwai waɗanda suke zuwa Saudiya su yi aikin shekara 5, shekara 6, wallahi wata bata taɓa ganin ɗakin Ka'aba ido da ido ba. Wasu ba a barin su je su yi aikin umaran, ballantana aikin haji. Kawai zama suke suna ma wata tsinanniya bauta, tana karɓan kuɗi. Ku kuma anan ana tura muku 20,000, 30,000 saboda halin babu na yan uwanmu da muke ciki da iyaye a gida. Kai kana ganin ai yarka tana tura ma 30,000 duk wata. Inda ka san wahalar da take sha da kuma hakkinta da ake dannewa, za ku gane kuɗin da suke tura muku 30,000, 50,000, cutar da 'ya'yanku ake yi. Yarinya ne babu dare babu rana. Aikin Larabawa ta ma 'ya'yansu ta musu. Yarinya tana da lokacin da za a sa mata ta yi bacci, kina da lokacin da za ki tashi a bacci. Lokacin bautan Allah ma mai kyau ba a ba su. Tunda me, ta yaya zaka je Saudiya kana tunanin ka je kusa da ɗakin Allah, ba za a taɓa barin ka je ka gaida Allah ba? To jama'a, muna ba ku shawari, muna ba ku shawari, wanda 'ya'yansu suke fita, mun sani da halin babu ne. Babu wanda zai bar ɗansa ya fita neman mai, neman wani abu. Musamman yanzu matan da suka fi yawa zuwa irin zawarawan nan ne. Wata tana ganin da ta zauna a gida duk wahalar Najeriya, gwara ta fita can je ta samu abin da za ta rufa ma kanta asiri. Sai sun je kuma su ga abin da ake faɗa ba haka bane. In mutum kuna tunanin wayannan Larabawan ba ko majoratin su fa su ba su ganin bakin fata suke a matsayin wani mutum wanda Allah ya sa shi makaskanci ne ko kuma bayi. Haka suke ɗaukan mutanenmu, ba sa mutunta mutanenmu.
Ya kamata, shi yasa a koyaushe muke kira ga baƙaƙen fata da mutanen mu 'yan Najeriya, 'yan arewa, mu dinga haɗa kanmu, muna taimakon juna, mu nuna mu ma mun san darajar kanmu. Amma Turawa a can su ma mutanen mu kallon dabbobi. Haka in mun je gun Larabawa wanda muna ganin addinin mu ɗaya, Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya fito ne ta jinsin su, muna musu kallon mutane masu imani. Ku dinga ganin bidiyo da suke suna kashe mutanen mu, suna wulaƙanta su. Amma mu ambassadors ɗin mu na Najeriya da ke can ƙasan ba su da power, ba sa iya ɗaukan matakin komai, ba sa iya komai. To ni ina kira ga duk waɗanda 'ya'yansu suke zuwa ƙasashen waje, Turai, a suke zuwa ƙasashen Laraba wannan suna musu aiki, duk wacce za zo ta ɗauki yakki a gida, ku yi yarjejeniya da ita, za ta kashe 1,500,000 ki kai 'yata, kin yadda za ta dawo miki da miliyan 2 da kanan, duk abin da ta samu nata ne. Ku dinga yi a rubuce. Sannan a koyaushe ku dinga tuntuɓan 'ya'yanku, ku dinga gaya musu, su gaya muku gaskiyan halin da suke ciki. Yawwa, su gaya muku gaskiyan halin da ake ciki, ba wai a zo a muku ƙarya, a muku daɗin baki. Ku ga agent a Najeriya ta ɗau 10,000 ta ba aiki, ana ƙoƙarin yi mata biza za ta fita, ana nuna mata soyayya. Suna zuwa can zama dodanninsu suke, ba sa mutunta su, ko ba su da lafiya ba sa iya siya musu magani. To mu dai muna faɗa, dole kuma sai mun faɗa. Wanda kuma ya mana bad comment, mu blocking ɗinka. Wanda kuma za mu iya ganin kan ka zage mu face to face, in muka haɗu mu ci uwar kan za mu iya, in ba za mu iya ba kuma kafi ƙarfin mu, Allah ya isa, shine kawai. Amma gaskiya ya mun faɗa wallahi.